بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أنصتوا رحمكم الله.
نعم. فالنبوة في لغة من همز مأخوذة من النبأ.
To malam alƙali ya fara bayani jiya a cikin fasali na biyu a cikin wannan kismi na babun rabi'u, wanda yake mana bayani akan bayanin ma'anar nubuwa da kuma ma'anar risala da kuma ma'anar wahayi. To jiya ya fara shimfiɗa, yau zai yi bayani akan me ake kira nubuwa, me kuma ake kira risala. Sai ce fa nubuwatu, ita ma'anar nubuwa fi lugati man hamaza, a cikin luggar wanda yake faɗin alhamza, ma'ana nubu'atu kenan, ma'khuzatun minan naba'i, an ciro ta ne daga naba'u. Shine ba da labari.
وهو الخبر.
Shine bayar da labari.
نعم. وقد لا يهمز على هذا التأويل تسهيلا.
To waɗansu kuma sukan faɗi nubuwatu ba nubu'atu ba, ma'ana da tasihilin alhamza, kamar yadda yake a ƙira'ar waɗansu da suke karanta alƙur'ani sukan ce sala sa'ilun, ma'ana an cire alhamza. Waɗansu kuma sukan ce sa'ala sa'ilun, to an yi faɗi luggar wanda suke yin alhamza, suke bayyana alhamza, ko a ce sa'ala sa'ilin ko ya ce sala sa'ilin, shine ihmazi din, bayyana alhamza. Wa muhmizun ko wa mudgimun, akwai mai masu ihmazi, akwai kuma masu tashili, akwai kuma masu idgami, akwai masu ishmami, sannan akwai waɗanda suke yin idgami. So da haka wanda ya karanta sala sa'ilun ya yi tashili, wanda kuma ya karanta sa'ala sa'ilun ya karanta da tahamizi. Shi yasa ko dai a ce nubu'atu ko nubuwatu. In an ce nubu'atu to da alhamza kenan, in an ce nubuwatu to babu wannan alhamzar, wanda hakan ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wani ya zo ya ce masa, yayi sallama ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, yake cewa ya ayyuhan nabiyyu, sai manzo Allah ya ce a'a, lastu bi nabi'in wa inna ma ana nabiyyu. Manzo sallama wato bai karɓi a ce masa nabi'u ba, amma ya karɓi nabiyu, shi da kansa ya gyara, wato tasihilin alhamza.
نعم. والمعنى أن الله تعالى أطلعه على غيبه.
Ma'anar wannan, Allah Tabaraka wa ta'ala yana tsinka yadda annabi a bisa gaibi, abin da annabi sallama bai sani ba, sai Allah ya tsinka yadda shi ga gaibinsa.
وأعلمه أنه نبيه.
Kuma Allah ya sanar da manzon Allah cewa shi annabin Allah ne.
فيكون نبيا منبأ.
Sai manzon sallama sai ya zamanto annabi abin bawa labari. Shine fa'ilu, ai nabiyyu daga fa'ilu ne, ma'anarsa mafa'ulu, wanda ake bawa labari, shine ma'anar nabiyu.
نعم. أو يكون مخبرا عما بعثه الله
Ko kuma ya zamanto da ma'anar fa'ilu, wato mukhbiran ne amma ba asahu Allah, yana bayar da labari ga abin da Allah ya aiko shi da shi.
نعم. ومنبئا بما أطلعه الله عليه.
Ko kuma mai bayar da labarin abin da Allah ya tsinkayar da shi. Ba na fa'ilu a nan bi ma'ana fa'ilu, yana zuwa da ma'anar fa'ilu.
نعم. ويكون عند من لم يهمزه.
Yana zuwa a wajen waɗanda ba sa faɗarsa da alhamza, ma'anar nabiyu minan nabuwati, ai daga nabuwatu ne. Ma'ana me ma'anar nabuwatu?
وهو ما ارتفع من الأرض.
Shine duk wani abin da yake tudu a doron ƙasa, martafa min al-ardi.
نعم. معناه
Ma'anar nabiyu
أن له رتبة شريفة.
Rutubatan sharifatan, cewa yana da wata daraja maɗaukakiya.
ومكانة نبيهة.
Wa makanatan nabiyatan, kuma yana da wata daraja wadda take bayyananniya a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala.
عند مولاه.
Haka wannan ya haka yake ga manzon Allah.
Yana da daraja, yana da kima, yana da martaba a gurin Allah. Mafi ɗaukakar daraja Allah ya cika ta a cikin manzan Allah.
Manifatan.
Wanda take maɗaukakiya.
Falwasfan.
Kaga sifan nan guda biyu shine tashrifu da manihatu. Fi haƙi mutalibani, sifofi ne masu haɗe da junansu a cikin manzan Allah. Shi maɗaukaki ne, shi kuma mai daraja ne a gurin mahaliccinsa.
Wa amma rasulu.
To kaga ma'anan nabiyu a nan wanda Allah yake sanar da shi kuma ya sanar. Shi a kan kansa ya sani, amma ba lallai an masa izinin cewa ya sanar ba. Allah ya tsinkayar da shi akan gaibi.
Wa amma rasulu.
Amma rasulu fa.
Fa huwa al-mursalu.
Shine wanda aka aiko, shine rasulu.
Wa lam ya'ti fa'ulun
bi ma'ana mufa'alu fil lugati illa nadira. A lugar larabci akwai waɗansu fi'ilai da ba sa zuwa fa'ulu, baya zuwa da ma'anar mufa'alu a lugga sai ɗan gurare kaɗan.
Na'am. Wa irsaluhu amrullahi lahu bil iblagh.
Ma'anar Allah ya aiko annabi shine ma'anar Allah ya umarci annabi ya isar da wannan saƙo da ya bashi.
Ila man arsalahu.
Zuwa ga wanda ya aiko shi zuwa gare su.
Na'am. Washtiqaquhu min at-tatabu.
An ciro rasulu ne, an yi ishtiqaqin sa daga tatabu'u, bibiya.
Na'am. Wa minhu qawluhum.
Daga irin wannan ne ma larabawa sukan ce
ja'a an-nasu arsalan.
Mutane sun zo bi da bi, wannan na bin wannan, wannan na bin wannan.
Idza tabi'a ba'duhum ba'dan.
Idan wannan ya zo bayan wannan, wannan ya zo bayan wannan.
Na'am. Faka'annahu alzama takarira.
Ulzima takarira tabligh. Ma'anar rasulu an lazumta masa maimaita saƙon da aka bashi, ba gajiyawa a cikin haƙƙinsa. Shi yasa annabi Nuhu ala nabiyina wa alaihi salatu wassalam sai da ya shekarar 50,000 kullum sai ya kira mutanensa zuwa ga Allah, amma kullum sai sun sumar da shi an jefar da shi a juji. Amma idan iskar asbahi ta tashe shi, in ya tashi sai ya ƙara komawa gurinsu, ba zai ƙara cewa wai ya gaji daga abin da suke masa ba, sai ya ƙara komawa. Ya zato shi kuma manzo, shi yasa suke cewa ai ar-risalatu arfa'u min an-nubuwwati. Ita annubuwa dakhilatun fil risalati, wa laysa kullu nabiyyin rasulun wa kullu rasulun nabiyyin. Shine bainahuma umumun wa khususun. Ma'ana annabta tana shiga cikin manzanci. Ba yadda za ka yi ka samu manzo ba annabi ba, amma za a turo, za a samu annabi ba lallai ya zamo manzo ba. Ma'ana shi annabi ne a kan kansa, Allah bai aiko shi ga waɗansu jama'a ba, amma kuma manzo shi annabi ne, Allah ya sanar da shi, kuma Allah ya masa umarni ya je ya isar da saƙon wajen waɗansu al'umma da Allah yake ɓanta gare shi. Shi yasa duk manzo annabi ne, amma ba kowane annabi ne manzo ba. An fahimta? Shi yasa annabawan suke da yawa, manzannin kuwa suke takaitattu kaɗan.
Na'am. Aw ulzimat al-ummatu ittiba'ahu.
Kuma shi manzo an lazimta wa al'ummar da ya zo cikinsu dole su bi shi. In ba su bi shi ba sai Allah ya kona su. Amma shi annabi ba a lazimta musu biyayyarsu a gare shi ba.
Na'am. واختلف العلماء هل النبي الرسول
هل النبي والرسول بمعنى أو معنى أو معنيين. Wai malaman tauhidi suke cewa an samu saɓani, shin annabi shine manzo? Manzo shine annabi, ko akwai bambanci?
Na'am. Faqila.
Wasu malamai suka ce Ai ma'anarsu da ɗaya take, da annabi da manzo duk ɗaya ne.
huma sawa'un. Na'am. Wa asluhu min al-inba.
Ma'anar dai annabi ai daga al-imba'u ne, bayar da labari.
Wa huwa
al-i'lam shine sanarwa.
Wastidlal.
Wastadallu bi qawlihi ta'ala, sai suka kafa hujja, malaman tauhidi suka kafa hujja wasu da faɗin Allah madaukakin sarki
wa ma arsalna min qablika min rasulin wala nabiyyin.
Yace wa ma arsalna min qablika min rasulin wala nabiyyin. Ka gani, sai adabi ya ce ba mu aiko ba kafin kai ya rasulullahi daga manzo Ko daga annabi.
Na'am.
Ashe kenan manzo shine annabi.
نعم. فقد أثبت لهما الإرسال معا.
Kaga da a nan ayar ta tabbatar da cewar manzo shine annabi, annabi shine manzo.
نعم. قال
Wani wasu malamai suka ce
ولا يكون النبي إلا رسولا.
Ba yadda za a yi ka samu annabi sai ya zamo manzo.
نعم.
Wala rasulu illa nabiyya, ba yadda za a yi ka samu manzo ba annabi ba.
Na'am.
Yasa duk waɗannan bai na kuma umumin gaba ɗaya ma'anar su ɗaya.
نعم. وقيل
To wannan malamai na farko kenan.
نعم.
Malamai na biyu kuma suka ce
هما مفترقان من وجه.
A suna da bambanci, manzo daban, annabi daban.
نعم. إذ قد اجتمعا في النبوة.
Dukkan manzo da annabi sun yi tarayya a matsayin annabta, kowannen su a cikin annabi ne.
نعم.
Me ma'anar annabta?
Na'am.
Allati hiya al-ittila'u 'ala al-ghaibi, ita ce tsinkaye akan abin da bai faru ba.
نعم.
Shine an gaya masa abin da ya wuce na al'ummatan baya, kuma an gaya masa abin da yake ciki a yanzu, current kenan.
Na'am. Na'am.
Sannan an gaya masa future, abin da zai zo a nan gaba. Wannan shine annabi.
نعم.
Wanda zai zo ya ba da labarin abin da aka yi jiya, abin da aka yi shekara 100, abin da ya faru shekara 1000, to shine annabi. Zai ba da wannan labarin, sannan yana ba da labari yanzu me yake faruwa, sannan kuma yana gaya maka gobe za a yi kaza, to shine annabi.
نعم.
An fahimta? To wasu a ma'anarsu, ma'anar huwa ba da labari da abin da yake gaibi. Duk da ba wanda ya san abin, ba wanda ya san me ake kira an taɓa yin Annabi Adamu, ko an taɓa annabi Shisu, ko an taɓa annabi Idrisu, baka taɓa sani ba zaka zo duniya sai da kaji an ce annabi ya ce. Shi yake ba da labarin akwai Annabi Adamu.
نعم.
Shi yake ba da labarin akwai Shisu, ya ba da labarin Ibrahimu, to annabi kenan. In ba shi ba wanda sai ba da wannan labarin don ba a san su ba. To shine annabta.
Na'am.
Ittila'u alal gaibi, sun kaye akan abin da yake a fake a gare ka.
Na'am. Na'am.
Wal i'lamu bi khawasin, da kuma sanarwa da wasu keɓantattun abubuwa wanda Allah ya bawa annabawa.
khawasin أو الرفعة.
Lima'rifati zalika, ko kuma ɗaukaka da sanin irin waɗannan abubuwa.
Na'am.
An zo an tambayi manzo Allah sallama, yas'alunaka anil Anfal, kawai sai aka shiru. Me ake ana saka me Anfal ne? Ya za a yi sace qulil anfalu lillahi wa lirrasul. Yas'alunaka an zilqarnain, wai ya yake ne? Kawai sai manzo Allah ya shiga baya musu, wai wai annabi Isa ne? Sai manzo Allah ya shiga yin ba da labari, al ikhbaru anil ghaibi. To wannan sai ta ba shi daraja da matsayi cewa ya bambanta da su, domin abin da ba su sani ba ne ake ba su labari.
نعم.
Wa abu darajataha, da kuma kare martabar annabtar. To in dai kai annabi ne, to da wani abu da zaka keɓanta da shi a cikin mutanenka.
نعم. وافترقا في زيادة الرسالة للرسول.
Amma annabta ta sha bamban da manzanci a wajen wato daɗin risala, cewa kai annabin nan na kuma umarce ka je ka ka isar da wannan saƙon.
Na'am.
Shi yasa tsakanin annabtar manzon Allah da manzancinsa akwai kusan shekara kusan 3. Sanda aka sauka masa da me? Iqra'a bismi rabbikal ladhi khalaq, wannan annabta aka bashi. Amma tun daga nan kusa aka sauka masa da me? Ya ayyuhal muzammil, ya ayyuhal mudassir, to kuma manzanci ya zo. Qum fa anzir, to manzanci ya zo. Duk a tsekarun baya a annabta yake, bai kai matsayin manzo domin ba a ce ya isar ba. Amma da aka ce ya ayyuhal mudassir qum fa anzir, to ya zamo manzo. Yasa annabta ce ake ƙara promotion a cikinta sai a kai ga manzanci.
نعم. وهو الأمر بالإنذار والإعلام.
Kaji ba shi ne umarni da yin wato ainihin wato abin da ake cewa gargaɗi ga mutane.
Na'am.
Qum fa anzir ya rasulullahi, to ya zamanto manzo.
نعم.
A nan ko manzanci ne.
والإعلام.
Wal ilami kama kullu, ko kuma sanarwa kamar yadda muka faɗa, ya ayyuhal mudassir, ya ayyuhal muzammil, qumil layla illa qalila.
Na'am.
Wannan sanarwa ce kuma ake masa, tashi raya daranka sai ɗan kaɗan za ka rage, gaya musu irin abin da Allah ya turo ka da shi.
Na'am.
To wannan manzanci kenan.
نعم. وحجتهم من الآية نفسها.
Waɗan malaman da suka ce Annabta da manzanci akwai bambanci? Sai suka ce wannan dai ayar ta cikin suratul hajji ita ce su ma dalilin su.
نعم، التفريق بين الاسمين.
Kawai bambanci tsakanin waɗannan sunayen.
ولو كان شيئا واحدا لما حصل تكرارهما
Fil kalamil balighi, da a ce da risala da nubuwa ma'anarsu ɗaya, da Allah bai maimaita su a cikin wannan ayar ba, a cikin zance mafi balaga da azanci. Da ma'anarsu da Allah ba zai maimaita ba, dan an nuna maka risala daban, manzanci daban, shi yasa sai Allah tabaraka ta'ala ya bambanta sunayen nasu.
نعم.
Qalu, suka ce ma'anar da Allah tabaraka ta'ala ya ce ma arsalna min qablika min rasulin wala nabiyyin Wai wa ma arsalna min rasulin ila ummatin, ba yadda za mu aiko wani manzo sai zuwa ga wata al'umma, aw nabiyyin, ko kuma aiko annabi, bi mursalin ila ahadin, amma ba mu aike shi wajen kowa ya ce masa shi annabi ba ne ba.
والمعنى إلى أمة. وليس
Shi yana cikin su annabi ne, amma jama'an ma ba san shi annabin Allah ba ne. Wani annabi ne, matarsa ma ba ta san shi annabi ba ne, dan ba a umarce shi ma ya gaya wani cewa shi annabin Allah ba ne.
نعم. وقد ذهب بعضهم إلى أن الرسول من جاء بشرع مبتدع.
Wasu suka ce wanda ake kira manzo shine wanda ya zo da shari'a sabuwa fil. Ba a taɓa jin irin wannan manzancin ba, ba a taɓa jin irin wannan shari'ar ba, sai ya zo ne ya ce kawai Allah ya aiko ni da abu kaza. To ba taɓa jin irin wannan ba, sai zaman to manzo kenan.
نعم. ومن لم يأت به نبي
Wanda duk bai zo da wata shari'a ba sabuwa daga wadda aka sani a baya, wannan sunansa annabi.
نعم.
Ba manzo ba, ba manzo ba.
نعم.
Wa in umira bil iblaghi wal Ko da ku za a ce an umarce shi da ya isar ko ya gargaɗi ga mutane, ba manzo ba ne, annabi ne har yanzu.
والإنذار.
Saboda bai zo da wata sabuwar shari'a ba, sai ya zo da wata sabuwar shari'a fil a cikin ta.
نعم. والصحيح.
Wasahihu dai, wasahihu magana tabbatacciya, ingantacciya,
والذي عليه الجماع الكثير.
Wanda mafi yawan malaman musulunci, malaman tauhidi suke a kanta.
أن كل رسول نبي.
Cewa duk wani manzo annabi ne.
وليس كل نبي رسولا.
Amma ba duk annabi ne manzo ba. Kaga duk magana da muka yi ta faɗa kenan. Duk haka malaman tauhidi wasu suka tafi.
نعم. وأول الرسل آدم.
Farkon manzannin Ubangiji shine Annabi Adamu ala nabiyina wa alayhi salatu wassalamu.
وآخرهم سيدنا محمد
Sallallahu alaihi, ƙarshen manzanni shine annabi Muhammad. Farkon manzo, farkon annabi manzo Annabi Adamu. Farkon ƙarshen annabi manzo sayyidina Rasulullahi.
صلى الله عليه وسلم.
Shi Annabi Adamu annabi ne kuma manzo ne. An aiko shi kusan ƙarni 9 zuwa 10 Annabi Adamu yayi yana ya wato ƙarnin sa yana tafiya akan shari'ar da Annabi Adamu ya zo da shi. Domin yana daga tashri'in da aka bawa Annabi Adamu, yana daga tashri'in da aka ba shi ɗan uwa ya auri ƴar uwarsa, amma wadda ba ciki ɗaya suke ba. Shine da ake haifar ‘ya'ya biyu zamanin Annabi Adamu na Hawwa'u. In ta haifi da ta haifar maza da mata, sai a mazaje, sai kuma ta dawo tana haifar namiji da mace, sai ta ƙara haifar namiji da mace. To sai a haɗa aure tsakanin wannan namijin da waccan matar ƙanwarsa, shi kuma wannan namijin sai a haɗa da waccan matar yayarsa, sai a haɗa su aure. To haka ya zo ciki ɗaya a yi aure, amma ba a lokacin haihuwa guda ɗaya ba. Wannan daga tashri'i na Annabi Adamu, wanda wannan ne ya kawo fitina tsakanin Ƙabilu da Habilu, wanda abin da ya kawo rigima kenan a tsakaninsu, Ƙabila da Habilu. Shi Ƙabilu ‘yar uwar haihuwarsa sai ya ji cewa ita yake buƙata, shi Ƙabilu. Habilu ya ce yana daga shari'ar babanmu ka auri wadda aka haifa tare da ni, ni ko in auri wadda aka haifa tare da kai. Zai ce shi abokiyar tagwaitakar haihuwarsa ita yake da buƙata. Kaga daga nan ya saba wa mai shari'ar Annabi Adam. Tunda ya saba shari'a, sai kuma kaga aiki ɓatacce zai zo, tunda an bar shari'a kuma sai ɓarna. Shikenan kuma har ta kai ga Ya kashe ɗan uwansa saboda wannan matar da aka fara yi. Shine farkon kisa da aka fara yi a duniya gaba ɗaya. Farkon kisa da aka fara yi akan mace ne. Farkon kisa da aka fara yi akan mace ne, tsakanin ko ɗan uwa da ɗan uwa. Haka aka yi shi.
وفي حديث أبي ذر رضي الله عنه.
Yasa Annabi Adamu shine farkon manzo kuma annabi. Manzo Allah shine ƙarshen annabawa, shine ƙarshen manzanni. Haka Allah ya cika wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama.
وفي حديث أبي ذر رضي الله عنه.
Ya zo a cikin hadisin Abu Zarr al-Ghifari, Allah ya ƙara yadda gare shi.
أن الأنبياء 124,000 نبي.
Su annabawa ƙidayarsu sun kai guda 124,000. Su ne ƙidayar annabawa. Ya ga jana cewa adadin annabawa 124,000 su ne annabawan Allah.
وذكر أن الرسل منهم 300.
Ya ce kuma a cikin waɗannan annabawan Allah ya tace sai ya fitar da manzanni guda 313.
أولهم آدم.
Na farko a cikin waɗannan manzanni shi ne Annabi Adamu ala nabi ina wa alaihi salatu wassalamu.
وقد
Na biyu shi ne annabi Nuhu. Domin daga bayan ƙarni na tara a ƙarni na 10 aka fara bautar gunki. Aka fara bautar gunki bayan Annabi Adamu. To bayan zuwa da bautar gunki da shirka ga Allah shine sai Allah tabaraka ta'ala ya kawo Annabi Adamu, shi ma sai ya zamanto mai manzo. Shi yasa wasu malaman tarihin suna ayyana cewa Annabi Adamu shine farkon manzo. Sai aka ce da su haka ne, amma bayan ruwan tufana. Tunda an yi tufana duniya ta share, an yi formatin ɗin duniya, komai yanzu ya dawo zero. To sai Annabi Adamu ko sai ya ɗora a matsayin manzo, annabi manzo. Inna arsalna nuhan ila qaumihi. Tun daga Adamu ba ƙara yin manzuwa sai da aka zo kan annabi Nuhu, shine manzo na biyu. To na ƙarshe sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, kuma adadin su 313 su ne manzanni, annabawan 120,000 da 24,000. Shi yasa tsakanin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama da annabi Isa an ce akwai annabawa aƙalla mutum uku. Akwai annabawa aƙalla annabawa guda uku. Annabawa ne amma ba manzanni ba. Su annabawa ne amma ba manzanni ba.
فقد بان لك معنى النبوة والرسالة.
Su kuma akwai ulul azmi minar rusuli. Su kuma a cikin 100,000 Allah ya tace 313. A 313 su kuma su biyar Allah ya fitar da su. Shine wa minka wa min nuhin ko wa Musa wa Isa wa Ibrahim. Su kenan su kuma ulul azmi minar rusuli su biyar. A duk halittar da Allah ya babu masu girma kamar waɗannan biyar. A 100,000 a halitta kaf babu kamar 100,000 da 24,000 ɗin nan. Duk halittar da Allah ya babu mai girman su. A cikin su babu kamar 313. A 313 babu kamar guda biyar ɗin. A guda biyar ɗin babu jagora kamar annabi Rasulullahi. Shine addurratul yatimati. Eh, ko kurba ta Allah, khiyarun min khiyarin min khiyarin min khiyarin. Shine zababban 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 zababbu. Sai da Allah ya tace komai sai ya fitar da manzan Allah. Allah ba mu albarka annabi. Amin. Faqad bana laka ma'anan nubuwati. Alƙali ya ce to kaga nan ma'anar annabta ta fito a fili. Me ake kira annabi? War risalati, me ake kira manzo? Ka gane annabi wanda Allah ya bashi annabta ya tsinkayar da shi gabar da sanin gaibinsa. Manzo wanda Allah ya tsinkayar da shi gabarin gaibu kuma ya umarce shi ya isar da wata sabuwar shari'a ya gaya wa al'umma, shine annabi, shine manzo.
Na'am.
Ka fahimci haka? Walaysa ta inda al-muhaqqiqina zatan lin nabi.
Lin nabi.
To kuma ka sani ita ma wannan annabtar ko manzancin ba zati ce a jikin annabi ba, wata sifa ce kawai. Domin walam takun nubuwatun muktasaba walau raqa fil khalqi a ana Aqaba. Ita annabtar nan da Allah ya bayar, to Allah ya gafarta mana, ba koyarta ake ba, ba naƙaltar ta ake ba.
Na'am.
Ba samun ta ake ba da ƙarfin ijtihadi, a'a, kawai Allah ne zai duba a cikin halittarsa a wannan ƙarnin, wa ya fi cancanta in ɗauka, wa ya fi tsarki in ɗauka. Kawai sai Allah sai ya ɗauka, ce na zaɓe ka annabi. Ba aiki ne ke ba da ita ba. Ba ibada ce take ba da ita ba, ba a neman annabta. Duk matsayin da ka kai a wilaya da daraja da muƙami a gun Allah, ba ka kai muƙamin annabta ba. Kuma zai baka annabta ba sai in ya zaɓe ka a matsayin annabi kawai. Sai in ya zaɓe ka a matsayin annabi kawai. To za ka yi ta annabta ba siyanta ake ba, ba koyanta ake ba, ba kuma a yin ijtihadi ka riƙe carbi ka duka yau sai ka zama annabi. A kana bacci zai tashe ka kawai ce kai annabi na ne. Shikenan, ya zaɓe ka ka zama annabi. Haka annabta take. Yasa ba zati ce a jikin annabi ba.
نعم. ولا وصف ذات.
Ba kuma sifa ce ta zatin annabin ba.
خلافا
Saɓanin Karramiyawa, mutanen a Muhammad bin Abi Karrami ko Muhammad bin Karrami, wanda muke bayanin su a baya.
نعم. في تطويل لهم.
A cikin tsawaitawar su magana akan cewa duk wanda yake annabi za ga zatin annabta a tare da shi.
نعم. وتهويل.
Ko kuma ainihin canjawa.
ليس عليه تعويل.
Wannan magana babu wani ta'awili a jikinta.
نعم. وأما الوحي.
Amma abin da ake kira wahayi, ya kai dan uwa Ahmad al-Garnadi.
فأصله الإسراء.
Ma'anar wahayi shine al-isra'u, gaggawa. Gaggawa shine al-wahyu.
نعم. فلما كان النبي يتلقى ما يأتيه من ربه بعجل سمي وحيا.
Shi yasa dukkan abin da annabi yake karɓa a gurin Allah a gaggauce shi ake kira wahayi.
نعم.
Kawai kana tare da manzo Allah kawai sai shiru, sai ce Allah ya ce kaza, ya ce kaza.
نعم.
Yana bacci in ya farka sai ce Allah ya ce kaza, ya ce kaza. Saboda shi annabi in yayi bacci yayi mafarki, to mafarkinsa ma annabta ce, kuma saƙo ne ake gaya masa a mafarkin. Ya bunayya inni ara fil manami anni azbahuka fanzur ma za tara, qala ya abati alma. Kawai ya yadda shi annabi Ismail ya yadda abin da mahaifinsa ya gani a mafarki. Ma'ana kai ɗana, na ga a mafarki an ce in yanka ka, me ka ce? Ya ce zartar da umarnin Allah. Ka ji ɗana ƙwarai. Ito ai kakan annabi Rasulullahi, su ba san saba wa Allah ba tun a asalin jikinsu, a asalin tsatsan ba tsare su da saba wa Allah ba. Wa tallafu lil jabini wa nadainahu min an ya ib qad saddaqta ru'ya. Mafarkin ya gaskata, haka yake, abin da aka gaya maka haka ne. Amma tunda ka yi imani da kai da ɗan naka an jarrabe ku kun yi imani, to wa fadainahu bi zibhin azim. Je ka ga rago daga ɗanka ƙyale shi. Haka mafarkin annabawa yake, annabta ce, umarni ne Allah yake musu. Yasa annabi duk abin da ya ji daga Allah, gaggawar saƙon da Allah yake kawo masa, to shi ake kira wahayi.
وسميت أنواع الإلهامات وحيا.
Wani lokacin malaman tauhidi sukan ce abubuwan da ake kira ma na ilhama da suke zuwa wa ɗan adam, to ana kiransu da suna wahayi. Ilhama wani abu da Allah zai kulle a cikin wani bawa daga cikin bayansa, sai ya sa maka a cikin zuciyarka, nan da nan sai ka ji abin a zuciyarka kawai, kana faɗa ko sai abin ya yiwu. Ilhama ce.
نعم. تشبيها بالوحي إلى النبي.
Tana kama da wahayi da ake yi wa annabi, amma ba wahayi ba ce.
نعم.
Ba wahayi ba ce, ba a yin wahayi bayan annabta, bayan an ƙare daga wahayi ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, to ilhama tana nan ita kuma.
نعم. وسمي الخط وحيا.
Akan kira rubutu da ake yi da alƙalami wahayi.
نعم. لسرعة حركة يد
Yadda katibihi, saboda gaggawar da hannun mai rubutu yake ne yake motsawa. In kana rubutu ai da gaggawa kake ko daga ƙwaƙwalwarka abin yake fitowa, ko sai ga kana ne hannunka yana motsawa kana rubuta abin. Yasa wannan rubutun ake kiransu da wahayi. Yasa Mustapha Rafi'i ya yi wani littafi ma, Wahayul Qalam.
نعم.
Ɗaliban larabci masu koyan lugha arabiya ko wanda suke takhassusi akan lugar larabci, in suna karance karance za su samu wani littafi ana kiransu Wahayul Qalam na Mustapha Rafi'i, wanda ya bayani in yana magana akan abubuwan da yake magana sai ka kamar hankali ba zai yiwu abin ba, sai kuka ga abin gashi a zahiri abin ya tabbata.
Wahayul qalam kai wani irin tunani ne da yake ɗaukar mutane ya kawo maka shi abin da babu, sai ya shakhasa masa shi akwai abin da yake a tunaninka, sai ya wanzar da shi ya bayyana a fili a wajenka. Tana sai kira littafin kawai wahayul qalami. In kana ta karanta wannan littafin za ga abubuwan mamaki na fasaha da Allah tabaraka ta'ala yake kimsawa a cikin bayi.
Na'am.
Wa wahayul hajibi, ana cewa ma wahayul hajibi ma'ana wahayin gira. Kawai dan kyaftawa da zaka yi mutum da ido sai ya gane inkiyar da kai masa. Yanzu kawai kana zaune da mutum, kawai wani kallon in kai wani kallon, kawai ya san me kazawa ne yake nufi. To magana kai masa wannan isharar ma a wajen malamai na adabi sukan ce ma ita ma magana ce. Asharat bi darfil aini khifata ba'liha faqala al ainu ahlan wa sahlan wa marhaban bil habibil mutayyimi. Wai kawai hakan da ta yi da ido ta kalle shi sai ce ai ce masa taima mara balale masoyi na amintacci na. Ga mijinta kusa da shi, tsohuwar soyayya ce, sai aka haɗu. Ana haɗuwa ana mijin bai sani ba, ita kuma ga tsohon saurayinta, ya ce kawai muna haɗa ido da ita, wai sai take aiko saƙo da idanta tana cewa da ni ahlan wa sahlan wa marhaba bil habibil mutayyimi. Idan ne ke kaga kamar wani wahayi, wata ilhama ce, wata ishara ce take yi da idanta, tana kuma aika wannan saƙon. To shi ake cewa wahayul hajibi, kiftawa ido wahayi ce, kamar saboda saurin kiftawa idan.
Na'am.
Ma'ana sur'ati isharati ba saboda gaggawar motsawa idan.
Na'am. Wa minhu qawluhu ta'ala.
Yana daga ma'anar wahayi faɗin Allah madaukakin sarki a cikin suratu Maryam.
Fa auha ilayhim an sabbihu bukratan wa ashiya.
Hakika Allah tabaraka wa ta'ala yayi ishara ko ya wajabta musu ko yayi nuni gare su cewa su tsarkake Ubangiji safa da maraice.
Na'am. Ai aw ma'a.
Ai Allah yayi nuni ko yayi ramzi.
wa ramaza Na'am. Wa qila
Kataba, wani ma suka ce Allah ya wajabta musu shine auha.
Na'am. Wa minhu qawluhum.
Yana daga faɗin malamai na adabi suna cewa alwaha alwaha. Idan kana karanta asraru na bayan Allah waɗanda suka yanaka tsakaninsu da Allah, suna kawo irin wannan suna alwaha alwaha, ma'ana alwaha alwaha ai as-sur'ata Allah a gaggauta amsa mana, a gaggauta amsa mana.
As-sur'ata, as-sur'ata.
Ma'ana alwaha din ba yana nufin allo ba, sai ka karance sufaye ne suke gane ma'anar irin waɗannan isharorin. Alwaha alwaha yana nufin as-sur'ata as-sur'ata, Allah a gaggauta amsa mana, a gaggauta biya mana.
Wa qila.
Wasu malamai suka ce Ma'anar wahayi a asali asirru wal ikhfa'u, abin da yake a ɓoye, abin da aka yi shi a ɓuya shine alwahyi.
Aslu al-wahyi. as-sirru wal Na'am. Wa minhu summiya al-ilhamu wahyan.
Haka nan wasu sukan kirawo gaggawa ko kuma wahayi su kira ta da wato ainihin ilhama. Ko ilhama, yin abu da ya bayyana ilhama, sai su kira wannan abun cewa ilhama wahayi ce.
Na'am. Wa minhu qawluhu ta'ala.
Misali irin abin da ya faru zamanin Sayyidina Usman, Allah ya kare da gare shi.
Amin.
Wani mutum ya shigo wajen Sayyidina Usman, yana shigowa sai Sayyidina Usman ya ɗauke fuskarsa, sai ce ya nake ganin alamar zina a tare da kai, wani ya kai ka ɓaci haka? Sai sun kuyar da kai, ya ce a wahayin ba da nubuwati? Ya ce Sayyidina Usman, wahayi ake dama bayan annabta? Sayyidina Usman ya ce ala bal ilhamu min Allah, ilhama ce daga Allah yi mu. An samu da ya faru da mutum ya to wajen Sayyidina Usman, sai wacce mace za ta wuce, sai maƙyangyamata sai ta buɗe, sai ya ga dantsan kafarta daga gwiwarta zuwa irin bayan kafarta tudun wannan gurin, sai ya gani iska ta ɗaga, sai ya gani, yana gani ko ya kusa zuwa da Sayyidina Usman yana shigowa, Sayyidina Usman ya ce zina kai kafin shigo guri na, har ya ganta a idansa. Ai wazinan ya daini ne annazaru, har sai da Usman ya ganta a idansa. Wannan wahayi ba sai shi masa dama ana yin wahayi bayan annabta. Sai na Usman sai ce ba wahayi ba ne, ilhama ce. Ilhama Allah ya mun na gani ka aikata wani abu wanda yake kamar zina ce. Sai ran karo da hadisi yake gaya maka cewa annabi ya ce wazna ladaina albashi, zinar hannu ka kama jikin matar da ba ta wato zina ce. Wazunar radai ainaini annazaru, zinar ido Ka kalli al'auran matar da ba taka ba, to idan ka yayi zina. To shi ne Usman sai ya ga wannan, kuma yana gani gashi a idansa. Wani bawan Allah sufi ya zo wajen wani rafi zai alwala, sai ce subhanallah, mutane to ci kan kai alwala, kan kai alwala, ku bar shi, ku bar shi, wani mutumin banza ne ya zo ya lalata mana ruwan nan da janaba a cikinsa, wani mutumin banza ne wannan. Allah gabata malam, har Allah gabata malam, ina kaga wata janaba a jikin ruwan nan? Yace ba ga ta ba, ba ga janaba a jiki ba, kuna gani? Eh, mu ba mu gani ba. Yace ka ku alwala da wannan ruwan. To shikenan, ba sai ga wani mutum ba, shi kuma can ya zo bakin gudu ya ce an mutane ba za ku yi alwala ba, ga kogi. Ya ce ai ya ce malam ya ce janaba ce, wani ne yi wankan janaba a cikin wannan ruwa. Sai ce eh gaskiya ne, gaskiya ne, ai ni ne na zo zan ɗebi ruwa a gurin, sai kafata ta zame na faɗa a ciki, da na ji ne a ciki kuwa dama ina da janaba, sai na ce to wara in wankan janaba ta. Shi ne sai ne wankan janaba, tafiyar da ruwan na ɗiba da kai gida. Shi har Allah ya ne ya nuna masa ilhama cewa akwai janaba a cikin wannan ruwan. Shi yasa akwai ilhama, ba annabba wahayi ba ce.
نعم. ومنه قوله تعالى.
Yana daga irin wannan faɗin Allah madaukakin sarki.
وإن الشيطان
Shayaɗina la yuhuna ila awliyaihim. Hakika shaytanu suna yin waswasi, suna jefa abubba a cikin zukatan masoyansu. Akwai auliya'ur Rahman, akwai auliya'ur shaitan. Ibn Taymiyyah al-Harrani har littafi yayi al-farqu baina awliya'ir Rahman wa awliya'ish shaitan. Littafi guda ne dan matsakaici Ibn Taymiyyah ya rubuta shi, bambanci tsakanin waliyan Allah da waliyan shaitani. Waliyan Allah, Allah yana ba su karamomi, suna iya yin abu, Allah ya nuna matsayinsu a cikin halitta. To shaitan yana da waliyai da in ka kai matsayi a kafirci da kin Allah da sabawa Allah, sai ka zama abokin shaitan, sai shaitan ya dinga maka wasu ilhamomi, a dinga ganin kana yin wasu abubuwa kamar karama ce. Nan ko tsabagen sabawa Allah ne da rabuwarka da Allah yasa sai kai alaka da shaitan, shi kuma ya dinga taimakon ka. Sai daga ganin kana yin wani abu ya saba da al'ada, kamar mutumin Allah ne kai, nan kuwa fajiri ne, wanda ita ke kira ma'una, ko kuma a ce istidraji. Istidraji dan ita ma'una tana zuwa ne ga wanda ba annabi ba, amma istidraji kana tan tagaryar saban Allah, sai kuma ita ganin ajaibi suna bayyana a gurinka, kai baka ma san ya ake abin yake faruwa ba. Kawai da ka ce kaza sai a yi shi, da ka nufa sai ka ga abin ya ga ka tsuran tantagaryar fasiki ko fajiri. To wannan shi ake kira istidraji, ba karama bace, ba yardar Allah bace, ba yardar Allah bace.
نعم.
Yasa shaidanu ma suna yi wa mutanensu irin wannan ilhamar a zuciya, sai su kimsa maka wani abu ka ji shi a cikin zuciyarka.
أي يوسوسون في صدورهم.
Ai shaidanu suna iya yin waswasi a cikin kirazan bayin Allah.
ومنه قوله.
Yana daga irin wannan ma'anar wahayi faɗin Allah madaukakin sarki.
وأوحينا إلى أم
Wa awhayna ila ummi Musa. Yasa jiya muka faɗa Abdullahi al-Ilori.
نعم.
Shehu Abdullahi al-Ilori.
Na'am.
Wanda muka faɗe shi jiya, wanda ya yi littafin nan a Tarihul Islam.
نعم.
Wanda ya littafin Tarihul Islam, al-Islam fi Najeriya, shine Adam al-Ilori, Adam Abdullahi al-Ilori, babban malamin nan da aka yi shi akan a Ilori, malami ne a Najeriya kuma masanin lugar Larabci. Yace shi har a yanzu a itiqadinsa akwai annabi ya mace. Shine yake cewa wa auhayna ila ummi Musa, ai wahayi Allah ya ga ma'aifiyar Annabi Musa anardi shi, ko ba Allah ya mata wahayi ba, kuma ki sa shi a cikin me tabuti, ki sa shi a cikin wannan tabuti, ai wahayi Allah ya mata. Ko me ma'anar wahayi? A gaya wa annabi wani abu, sai aka ce masa a ma'anar awhayna ai alhamna, mun yi ilhama ga ma'aifiyar Annabi Musa, ba wahayi aka yi mata ba, wahayi sai annabi, amma ilhama ce aka yi mata cewa in ta haifi Annabi Musa ta sa shi a cikin tamberu, bayan ta sa shi a tamberu ta fito da shi, ta nemi tabuti akwatu ta sa Annabi Musa. Wannan ba wahayi ake mata ba, babu annabi ya mace, babu annabi ya mace.
نعم.
أي ألقي في قلبها.
Kaji ba? Allah ya jefa mata a zuciyarta cewa ga abin da za ta yi, ba wai dan wannan abin an ba ta annabta ba ne.
وقد قيل ذلك في قوله تعالى:
Hakika an faɗa irin wannan a faɗin Allah madaukakin sarki:
وما كان لبشر أن يكلمه الله
illa wahayan aw min wara'i hijab. Allah ya ce babu wani a cikin mutane da Allah yakan yi magana da shi in ba ta fuskar wahayi ba, aw min wara'i hijabin, ko ta bayan hijabi. Shine kawai Allah ya jefa abin a cikin zuciyarka, sai ka ji ga abin da Allah yake nufi da abu kaza. Wannan wahayi ne, wahayi ilhami.
أي ما يلقيه في قلبه دون واسطة.
Shine irin abin da Allah yake jefawa a cikin zukatan bayinsa ba tare da wasiɗa ta wani annabi ko mala'ika ba.
الفصل الثالث.
Wannan an yi bayani akan ma'anar manzanci da nubuwa da kuma wahayi, me ake kira gare su. To yanzu a shiga kuma fasali na uku da zai bayani akan ma'anar mu'ujizar manzan Allah.
صلى الله عليه وسلم.
Dan duk wannan share fagen da aka yi, so ake a gaya maka mu'ujizar annabi. Yasa duk ake maka wannan dan ka samu nutsuwa a zuciyarka.
آمين.
Bismillah.
معنى المعجزات.
To fasali na biyu shine zai bayani akan ma'anar mu'ujizozi.
اعلم
Ka sani ya kai dan uwa masoyin manzon Allah,
أن معنى تسميتنا ما جاءت به الأنبياء معجزة
Na bi hakika abin da muka faɗa dangane da abin da muke cewa abin da ya zo daga wajen annabawa shine mu'jiza,
هو أن الخلق عجزوا عن الإتيان بمثلها.
Shine ma'anar an mutane sun gagara zuwa ga wannan abin, shi yasa ake kiran wannan abin mu'jiza. Abin da ya gagari kundila, ya gagara halitta su zo da shi, shi ake kira mu'jiza. In ya bayyana a hannun wani annabi, sai a ce to mu'jizar annabin kenan. Ai an fahimta.
وهي على ضربين.
To ita mu'jiza, abin da Allah yake ɓance annabawa da ita iri biyu ce.
نعم، ضرب هو من نوع
Min nau'i qudratil bashari.
قدرة البشر.
Shine kaso na farko na mu'jizar annabawan Allah iri biyu ce, amma kaso na farko shine wanda al'ummar da annabin ya zo a cikinsu suna da ikon su yi abin, fa ajazu an, amma ba za su iya zuwa da shi ba.
عجزوا عنه.
Suna da iko, ba ba su da iko ba, za su iya yi, amma annabin zai ce to zan yi in kun isa ku yi. Sai su kasa yi, to ya zama mu'jiza. Kaga Annabi Isa, zamaninsa zamani ne na likitanci. Likitanci, ilimin likitanci Allah ya kore musu a lokacin. Wa ubriwal akmaha wal abrasa. Sai wata irin magani da mutum zai yi na rashin lafiya, shi sai a kawo kuturu, hannunsa ya cinye, in ya riƙe hannun ya yi addu'a sai hannun ya tofo ya tsiro. Ba likitan duniya da zai wannan. Ga ido ya fita ya tsiyaye, amma in ya taba idon ya yi addu'a sai gundun idon kundin ya dawo kuma ganin ya dawo. Ai an fahimta. To su ma idan mutum yana da dindimi suna irin wannan, sai kuma idon ya buɗe saboda tsafi ko sihiri. To shi sai idon ya tsiyaye ma sai ya dawo da idon. Kai da abin ya kai yaga suna nema su cin masa a irin nau'in nasu, kawai sai ya ce wa uhil mauta bi iznillah. Ya ce to shikenan ku ne yanzu zan yi abin da ko in kun isa ku yi. Kaga wanda duk suna da iko, min daqatul bashari, suna da ikon yi. Sai yanzu mutum ya shuka wake, sai a ga kawai yayi tsiro ya fito take yanke, sai kawai sai a kawo, kawai sai je kabari, kawai sai je na kabar, kai wane? Sai ce na'am, ya ce fito, kawai sai kabarin ya tsage, sai ga mutum ya tashi. Eh, tafi gidanka. Mutum bai manta gidansa, bai manta iyalinsa, bai manta matansa ba. In za ku iya ku yi. To wannan shine mu'ujiza. Mu'ujiza kenan, an zo da abin da kana da iko, ai kuma za ka yi cewa ka kira na kabari ko ka ya amsa maka, kuma kabarin ya tsage, kuma ba wanda ya isa ya hana ka. To in za ka iya ka yi ma. Shine mu'ujiza. To shi ma zamanin masoyinmu sallallahu alaihi wasallam an ba shi irin wannan mu'jiza.
صلى الله عليه
Shi kuma ga mu'jizar da aka ba manzon Allah, wata ajizun Anhu fi'lun lillahi. Duk abin da annabi ya zo da shi, ya ce mutane in sun isa su zo da wannan abin, su zo da irinsa in sun isa. In suka kasa, to ya tabbatar wannan daga Allah yake kuma gaskiya ne, shi annabin Allah ne.
Kasarfihim an tamanni al-maut.
Kamar mauta, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi ya ce idan sun isa su yi burin mutuwa, fatamannawul mauta in kuntum me abin da na zo da shi gaskiya ne, amma kun ce ƙarya ne. To in dai ƙarya ne abin da na zo da shi, in kun isa ku ce in ƙarya nake yi ku mutu yanzu. In dai ƙarya ne abin da na zo da shi, in kun isa kun yadda ƙarya ne, to ku ce in dai ƙarya nake yi yanzu ku mutu mana. Ku faɗi wannan, iya wannan nake so ku faɗa don ku gasgata cewa ku ne masu gaskiya, ni ne akan ba daidai ba. Dan Allah ba su faɗa wannan kalma ba, har ya bar duniya ba su iya faɗa ba. Har ya bar duniya. Fa in lam tafa'alu wa lan tafa'alu. Sai ce da su, ku zo min da kwatankwacin alqur'ani, kai ku zo min da aya ɗaya misalin alqur'ani. Ga ku larabawa, ga ku asalin larabawa, ga ku dangin larabawa, tushen duk larabawa, kai da yaren kuma Allah ya saukar da Qur'anin. In kun isa ku zo da aya ɗaya kwatankwacin nun wal qalam wa ma yasturun, iya nan in kun isa ku zo da irin wannan usuluba. Suka yi shiru, ya ce in ba ku zo da shi ba yanzu har duniya ta nade ba za ku iya yi ba. To su yi mana, wa ya hana su mu'jiza? Sai ce wata mannawul mauta, inda gaske kuke ku ce in ba in ƙarya Muhammad yake, Allah ka samu muke yanzu, ko dan kun isa. Manzo Allah ya ce wallahi da za su faɗa kafin su gama mala'ika zai shaƙe wuyansu sai sun mutu. Ai sun san ba ƙarya yake ba, asadiqul masaduq ne ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi bai taɓa faɗin magana da ba daidai ba. Nadaw abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum thumma nabtahil fa naj'al la'natullahi ne. Yace in kun isa ku fito, zan fito, zan zo da iyalina, zan zo da ƴaƴana, zan zo da dangina, zan fito ni kaina, ko kuma in kun isa ku fito ai mubahala mana. Na ga matsiyaci. Subhanallahi. Manzo Allah ya fusata, sai ku yi riko Hassan da Husaini, Ali ya shige gaba, Fatima a baya, Annabi a tsakiya. Ya fito ya zo ya tsaya a filin ya ce in kun isa ku zo. Li kamsatin utfi biha harral waba wal khadima al mustafa wal murtada wa banahuma wal fadima. Duk bala'in duniya an kawai wannan wallahi sai ka wuce. Duk musiba ta taso in kai haka wallahi sai ka wuce ta, babu kai a cikin ta. Manzo Allah ya fito da suka ce kai, ai in kuka yadda kuka fita kuka je gurin sa, wallahi tushen kuma sai an daina jin su. Annabi ya zauna iya yinin da ya a filin ba wanda ya iya fitowa. Sun yadda mai gaskiya ne, kawai kiyayya ce Allah ya zuba musu ta annabi. Kar ka yadda ka ji rauni na annabi a zuciyarka, ka tafi wuta. Kullum so ake ka duka jin baka kai ba a san da ake so a yi wa manzon Allah, inda ake so a je a matsayin da ake ganin annabi to kai baka je ba. Haka ake son zuciyarka tana tafarfasa cikin san manzon Allah. Ya zan na gan shi, ya zan na ji shi, ya zan na bi shi, kullum tunaninka kenan. Haka ake da buƙatar masoyin annabi ya zama. Saboda manzo Allah sallama sai ya ce da su sun yadda mai gaskiya ne, ƙasar bihin an tabar mil mautu, ya ce in kun isa ku yi burin mutuwa mana.
Na'am. Wa ta'jizihim an al-ityan bi mithli al-Qur'an.
Kuma gashi Allah ya gajiyar da su kan su zo da kwatankwacin Alqur'ani.
Na'am. Ala ra'ayi ba'dihim.
A bisa ra'ayin waɗansu daga cikin su Da makamancinsu.
wa nahwihi. Wa darbun.
Waka kaso na biyu
huwa khalin an qudratihim.
Shine ya fita daga ikon ɗan adam.
Na'am. Falam yaqdiru ala al-ityan bi mithlihi.
Shine nau'i na biyu na mu'jiza, ya fita daga ikon ɗan adam. Ɗan adam ba zai taɓa iya zuwa da irin wannan abun ba.
Na'am.
Yanzu dai kai a matsayinka na Bahaushe, Bahaushe ba wata magana ce in ka isa ka maimaita ta, ka zo da irin wannan tawan ka kasa, ai ya isa cewa kai an fi ka nan. To akwai kuma abin da dama an san ba za ka iya yin sa ba, wannan nau'i na biyu kenan. Kamar me?
كإحياء الموتى.
Kamar raya matacce yana cikin kabarinsa. Manzo Allah ya yi wannan mu'jiza a Makka ko a Madina. Manzo Allah ya je Madina, wani ya zo ya ce masa, ya Rasulullahi, ni fa ya ta rasu, kuma ba ma mutuwa ce ba, ni na kashe ta. Wa izal mau'udati su'ilat bi ayyi zambin, irin sanda ake binne ƴaƴa mata da rai. Yanzu kuma ya musulunta, imani ya shiga zuciyarsa, sai abin da yayi a baya yake damunsa, sai ya rugo ya taho wajen kashiful ummati.
صلى الله عليه وسلم.
E, kashiful kurabi, rafi'ur rutabi, izzul arabi, Muhammadu Rasulullahi. Sai ya taho wajensa ya ce ga damuwa ta. Ashe ana zuwa da damuwa gurin annabi. Ya akramal khalqi mali man aluzu bihi siwaka inda hululil hadisul ne amini. In bala'i ne bala'i, ya ce ni da annabi nake tun karewa ta. Shikenan sai Allah ya sauke mun bala'i. Shi ma sahabi sai ya tafi gurin manzon Allah. Ai ya san Allah ko amman yujibal mutarra iza da'ahu, ya san ya roki Allah, amma ga annabi sai ya tafi ƙofar Allah. Wa anta babullahi ayyum ri'in atahu min ghayrika me la yadkhulu. In dai aka je gun Allah ba ta hanyar ka ba, Allah ba zai kalli kowa ba. Kai kada kai ne taskar Allah, kai ne ƙofar Allah, mai fita rahmatul lahi, mabudin rahmar Allah da kai Allah yake ji. Sai je gurin manzo Allah, ga damuwa ta. Annabi ya ce dalluni ila qabriha, mu je ka nuna kabarin yar taka zaka gane. Yace zan gane. Yana zuwa ya ce ga kushe wata na ya Rasulullahi. Yace ya sunanta? Yace wacce ce. Sai manzo Allah ya kwalla mata kira, yace wance? Tace labbaika wa sa'adaika ya Rasulullahi. Shikenan kawai sai ya ce kabarin ya tsage, sai ya tsage, sai ga yarinya ta fito tana karkada ƙasa a kanta. Annabi ce kin gane ni? Tace anta Muhammadu ibn Abdullahi wa Rasulullahi. Za ta fara maulidi. Ita waye wannan? Tace babana ne. Sai ce to zaki koma gunsa ki ci gaba da rayuwa yanzu in kin zaɓa? Ta ce abin da na samu a gun Allah ya fi abin da ke gurin babana. Sai ce kuma ya ce to kaji abin da ta ce koma, sai ta koma cikin kabarinta. Da ta nemi rayuwa da babanta, da annabi ya batta cikin lumanarsa, ta ci gaba da rayuwar, ta ci gaba da rayuwar. Annabin ne ba a sani ba. Da an san annabin, da an san manzan Allah, to da zuciyar ma ba za ta ɗarsa wani abu ba irin hakan ba. Shikenan. So daga raya mata ce, kai ka san laisa min ɗaukil bashari, dan adam bai sai wannan abu ba, an fi ƙarfin ka a nan.
نعم. وقلب العصا حية.
Ko kuma juyar da abin da ake kira sanda ta koma mucijiya.
نعم. وإخراج ناقة من صخرة.
Ko kuma fitar da taguwa daga dutse kamar yadda aka faɗa a jiya.
نعم. وكلام شجرة.
Ko kuma ka tsaya gindin bishiya kai mata magana ta amsa maka.
نعم.
Ga ka a bakin bishiya kuma kai magana bishiyar ta amsa. Ai babu wanda ya sai wannan ba Rasulullahi ba. Shi ya kira bishiya, bishiyar ta zo kuma ta amsa kiran manzan Allah.
نعم.
To wannan kaga ai ya fice sanin dan adam, ya fice ikon dan adam, dan adam bai sai zo da wannan ba.
ونبع الماء من الأصابع.
Ko kuma babbugar ruwa daga cikin ƴan yatsu.
نعم. وانشقاق القمر.
Ko kuma tsagewar wata gida biyu.
مما لا يمكن أن يفعله أحد إلا الله.
Wanda babu wani da ya isa ya irin wannan idan ba Allah ba.
ويكون ذلك على يد النبي صلى الله عليه وسلم.
Irin wannan sai ya abku a hannun annabin Allah sallallahu alaihi wa sallama.
من فعل الله تعالى.
Irin wannan yana daga ayyukan Allah da yake sa shi a hannun annabin Allah.
نعم. وتحدي
Man yakzibuhu man yukazzibuhu, da kuma annabi sai ya ce wanda duk bai yarda da annabta ta ba, in ya isa yin irin wannan.
نعم.
Shine tahaddi.
نعم. أن يأتي بمثله.
Ya zo da irin wannan abin da na zo da shi.
تعجيز له.
Ta'jizul lahu, dan ya gajiyar da ku.
Na'am.
In kun isa kuma ku raye mataccen.
Na'am.
In kun isa ku kira bishiya.
واعلم.
Ka sani ya kai dan uwa masoyin manzon Allah.
أن المعجزات
cewa mu'jizozin nan
على صلى الله عليه وسلم.
Madala'ilin nubuwati ko?
Na'am.
To ina da sai mu kwana nan.
Na'am.
Karatun yana haɗe da sauran gurin. Allah ya ba mu fahimta.
Amin.
Allah ya ƙara mana san manzon Allah. Allah ya jarrabu zukatanmu da soyayyar annabi.
Amin.
Allah ya cika mu da ganin girman sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Zukata ƙasar mu Allah ya ba mu zama lafiya. Hali da muke ciki Allah ya yi. To wannan yana da tambaya ko? Bayan sallama ya ce, malam, na kasance ina rabawa maƙotana shinkafa kwano ɗaya da taliya guda biyu duk watan azumi, amma kuma bana na ji falalar ciyarwa, shine zan rabawa maƙotana iya taliya guda biyu, shinkafar kuma zan rinka dafawa ana bawa mutane sadaka kullum har zuwa ƙarshen watan azumi. Malam, wanne ne ya fi falala? Ai duk wanda mutane suka fi amfanuwa da shi, suka fi jin daɗinsa, ai shi ya fi falala. Amma dai a yanzu halin da ake ciki, duk wanda ka bayar yayi. Ka ba da ɗanyen abinci ko ka ba da dafaffen abincin, wannan duk ana da buƙatar su, duk ana da buƙata a halin da ake ciki, fi yaumin zi masgaba, a irin halin da muke ciki. To haka duk wanda aka bayar yayi, Allah kuma ya karɓa abin da muke yi din. Allah ya sa ya zama mana alkhairi. Allah Ubangiji ya sa mu ɗauka a gaban manzon Allah. Allah ya sa mu ɗauka a gaban Allah. Halin da muke ciki Allah ya yi mana. Kasashen musulmi da ake ta kashe kashe Allah ya ɗauke musu. Yanayi da muke gani mara daɗi Allah ka yaye mana. Kasar mu halin da muke ciki na tsada da talauci da kunci da wahawar farashi Allah ya yaye mana. Allah ya taimaki shugabanninmu ya sa musu imani da tausayi. Allah ya saukan musu da imani da tausayin bayan Allah a zukatansu. Ƴan uwanmu da aka kama Allah ya kuɓutar da su.
Amin.
Allah ka ba mu zama lafiya. Marasa lafiya inda da asibiti Allah ya ba mu lafiya. Mu da muke da lafiyar Allah ya inganta mana. Kowa da damuwarsa Allah ya yaye masa. Kowa da bakin cikinsa Allah ya ɗauke masa. Kowa da abin da ya dame shi Allah ya maganta mana. Allah kai mana baiwa da san annabi, kai mana baiwa da ganin girman manzon Allah, kai mana baiwa da soyayyar manzon Allah. Allah mun gode da ni'imar da kake mana. Allahumma salli ala Muhammad al-Fatih lima
سيدنا أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.